Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Dangina wanda Ummi Zaria ta wallafa. Ita fa Minal gaba ɗaya bata damu ba domin daɗinta kawai take ji cewa za ta yi bikin ƙannanta cikin ƙoshin lafiya. Ita fa gaba ɗaya Minal bata damu ba domin daɗinta kawai take ji cewa za ta yi bikin ƙannanta cikin ƙoshin lafiya ba tare da mutane sun taru a kanta suna faman yi mata sannu kamar mai ciwon mutuwa ba. Bayan dawowar AK ya yi mamakin ganin Minal kwana ɗaya biyu a gidan ba tare da ta koma gidansu ba. Dan a iya saninsa ya san in dai ba su mun ne suka zo ba, to fa ba ta yarda ta kwana a gidan nan. Ranar da ya gaji da ganin nata, dan Allah ya sani yarinyar nan fa ba ƙaramin takura masa take yi idan yana waje ba. Dan yanzu ma wani sabon iskanci ta tsira, da zarar ta hango shi sai ta fara yi masa waƙar da in tana yi yake jin kamar ya shaƙo wuyanta har sai ta daina numfashi kamar ya sake ta. Wai shi yarinyar nan take yi ma waƙar tuzuru, wai tuzuru yaushe za ka yi aure? Wai shi ɗin nan da girmansa da mutuncinsa da komai, amma tsabar rainin da yarinyar nan ta yi masa ne yasa har take masa waƙar tuzuru. Insha Allah duk ranar da ya riƙe ta sai ya faɗa mata ta je gida ta tambaya shekarar babanta Adamu nawa a duniya ba tare da mata ba. In ya so sai ta zo ta haɗa shekarun da nasa a ga wane ne ya fi zama tuzuru a lokacin. Suna zaune a falon Hajiya yana cin tuwo kamar yadda kowa ya san ya fi son abinci mai nauyi. Kin yi wanka da ruwan maganin da na haɗa miki? Hajiya ta tambayi Minal wacce fitowarta kenan daga ɗakin da Hajiya ta sauke ta. Eh na yi, ta bata amsa tana wucewa cikin kicin da plate ɗin da ta ci abinci a hannunta. Sai da ya ga kulewarta ya waigo gefen Hajiya ya ce, Hajiya, me yarinyar take yi a gidan nan wai? Ban gane me take yi a gidan nan ba. Eh, tambaya nake yi saboda na san ba zuwa take yi haka nan ba, balle har ta kwana. Gashi kuma tunda na dawo nake ganin ta a gidan nan. Na kuma tambaya Bala ya ce min ta yi kusan sati a gidan nan, ko laifi ta yi a gidansu ta taho nan ɗin. Kai dai ka sani da neman ba'asinka. Yarinya ita da gidan kakanninta sai ka kama tambayar me take yi, gaskiya dai ka canja hali wallahi. Ta faɗa tana karkata ɗan kwalin kanta zuwa gefe. A daidai lokacin ne kuma Minal ɗin ta fito daga kicin ɗin, waya kare a kunnanta, amma cikin su babu mai iya jin abin da take cewa a wayar. Har ta wuce su ta koma ɗaki. Sai da Hajja ta tabbatar ta shige ne sannan ta baro kujer take zaune ta koma wacce mai jama'an yake kai. Duk wannan kusancin da suka samu bai wadace ta ba, sai da ta yi ƙasa da murya sosai tana ƙara kallon ƙofar ɗakin da Minal ɗin ta shige. Kai da ganin yadda take yi ko ba a faɗa maka ba, ka san cewar irin gulman nan ce da ko ƙuda ba a son ya ji shi take shirin yi. Aure fa ubanta zai mata a ƙarshen watan nan. Wani irin mummunan shaƙa roman da ya kurɓa ya yi masa domin har cikin ƙwaƙwalwarsa roman ya wuce. Aiko sai tari ya biyo baya domin a lokaci guda ya ji ƙirjinsa ya ɗauka da wani irin raɗaɗi kamar na wanda aka watsa wa barkono akan ciwo. Don haka tari ya ce ba ni waje. Tari yake yi cikin azaba, idanuwansa har sai da suka zubar da hawayen azabar da yake ji. Subhanallah, inna lillahi, sannu kaji, sannu Abdul. Haka Hajiya ta dinga jera masa sannu ba kakkautawa, sannan ta miƙa masa ruwa ya samu ya sha kafin ya samu tarin ya lafa masa da ƙyar. Sannu, yaji ne ya sarƙe ka ko? Ai sai na faɗa wa takwara ta rage attaruhun nan da ta zuba don kar yayi yaji, amma ta ce min farfesu in bai yi yaji ba baya daɗi. Wannan ai ɗaukar alhaki ne. Ƙara shan ruwan zaka ji ya sake ka. Karɓar ruwan yayi ya ƙara sha, yana mai ƙara jingina kansa a jikin kujerar ba tare da ya iya cewa Hajiya komai ba. Duk da sannin da take masa kuwa, don so yake ya tuna abin da ya ji ta farta wanda ya yi silar da ya sa roman ya haura masa har saman kai. Sai da ya ji ya ɗan sarara sannan ya kamo hannun Hajiya guda da ke kusa da shi, jajayen idanuwansa da ba su koma daidai ba har lokacin da Jansu ya zuba mata. Hajiya, me kika ce ɗazu? Ta ce, bari kai dai mai gida, ai wallahi na san dole ka taya ni jimami, kai ma ka ji shi wani bambarakwai ko? Wai yar wajen Jidda fa za a yi wa aure ƙarshen watan nan, yau dai saura 'yan kwanaki. Bai bari ta kai ƙarshen zancenta ba, ya tare numfashinta da cewa, wai waccan yarinyar za a yi wa aure? Sai da ya ƙara gyara zama ya fuskance ta sannan ya ce, wai auren gaske ko na wasa kike magana akai Hajiya? Wani kallon karfa ka raina min wayo Hajiya ta yi masa. Sannan ta bashi amsa da cewa, dama akwai auren wasa ne Abdulkarimu. Kuma ka yi ƙasa da muryarka kar ka tada min balli, don ita kanta yarinyar bata san da zancen auren ba. Dalilin da ya sa kenan ta dawo gidan nan da zama har zuwa lokacin bikin don ba a so ta sani. Sai da ta ɓata fuska cike da jimami ta ɗaura da cewa, kuma ka ji wani cin amana, soja fa za su aura mata, sojan ma mai mata har da yaransa huɗu.
Ba kuma iya nan tashin hankalin ya tsaya ba, domin dai ita matar sojan in faɗa maka babu uban da bai san yadda ta shanye mijin nata ba, sai yadda ta ga dama take juya shi, ko iyayensa baya tunawa da su, amma don cin amana aka ɗauki jikata aka bashi. Faɗa min dan Allah, in ba sun shirya ganin bayan jikata ba, me zai sa su yi haka? Yarinyar da ko ruwan zafi bata iya dafawa ba. Shi yasa ka ga na kasa zaune na kasa tsaye, ina faman shiga da fita wajen nema mata maganin tsarin jiki. Ato, ban nemi kowa da sharri ba, duk wanda ya nufa min jika da sharri to zai ga abinsa. To ba gashi ba, ɗaukotan da na yi yayi amfani, tunda a 'yan kwanakin nan fa tare muke shiga kicin ina koya mata abubuwa. Dan sam Jidda bata koya mata komai ba, kuma a haka suke son aurar da ita. Na yi magana iyayenka sun ce wai babu ruwana, ai iyayenta sun fi ni iko da ita. To fi sabilillahi so suke in sa ido a naka samun rayuwar jika? Shi da ta fara magana fuskar ta kawai ya kafe da kallo, wai aure, aure fa za a yi ma wannan jinjirar yarinyar. Wani aure za a yi mata ko raino dai za a kai wa mijin? Ga manya-manyan 'yan mata nan ba aurar da su ba, sai wannan 'yan tatsitsiyar hanci duk majina, kai cike da rashin kunya. Allah ya sani ya tausaya mata, ya kuma tausaya ma wanda za a ɗaura wa aurenta don ya san zai sha fama. Babban abin da yake ƙara ɗaure masa kai kuma shine cewar da Hajiya ta yi wai yarinyar bata san da batun auren ba. To kenan dai auren dole iyayen za su yi mata? Shi fa tsakaninsa da Allah sosai abin ya ɗaure masa kai, domin shi dai kullum yakan ji ana maganar auren dole, bai taɓa gani ba sai gashi yau a kusa da shi. Haka nan kawai kuma sai ya fara jin tausayin yarinyar yana shigarsa. Ƙaramar yarinya a rasa ma mijin da za a bata sai soja, kuma wai mai mata har da yara. Ko yaya za ta ji duk ranar da ta ji wannan batun auren? Lallai akwai rikici, ya faɗa a bayyane. Akwai shi kam, don sai mu yi fatan Allah ya sa auren shine mafi alkhairi a gare ta. Amin, ya amsa da shi yana yunƙurawa da niyyar barin wajen, domin a yanzu kam baya jin zai iya cin wani abu kuma, don gaba ɗaya abincin ya fita a kansa. Tafiya za ka yi kuma baka gama cin abincin ba? Ya ce na ƙoshi Hajiya, sai da safe. Ya faɗa yana ficewa daga site ɗin gaba ɗaya. Sai da ta kwashe kayan sannan ita ma ta shige ciki. Satin biki ya shiga, ta ko'ina fa kowa ya shirya, ranar auren kawai ake jira. Sai Shamun da iyayensu duka sun iso garin Zaria, sai dai su ma komai da suke yi cikin taka tsantsan suke yin sa, domin dai kar a fasa maganar ta koma kunnen Minal. Minal kuwa ta dage da shan magani domin dukkan abin da Hajiya ta bata amfani take da shi, a santa na ganin an yi hidimar biki da ita lafiya. Samarinta kuma tuni ta amshe kuɗaɗen ankon da ta yanka musu. Wasu sukan zo har gidan nan ne, idan sun zo takan saci jiki ta fita ko kuma ta tura Rukayya ko Sumila su karɓo mata in tana buƙatar wani abu a gida, kuma cikin yayyanta ne wani ke kawo mata, domin shi ma dai yayi Sa'id yayi busy da nasa shirin bikin. Zuwa yanzu kam ba ƙaramin tausayi Minal ke ba AK ba, domin dai shi Allah ya sani har yanzu bai fara yi mata kallon mace ba, balle kuma wai a ce matar aure. Hakan ne ma yasa yau da ta fito daga sashen Hajiya za ta je sashen Hajiya Jummai ya ƙura mata ido. Kai jama'a, Allah dai ya tsine ma shaiɗan la'ananne, in ba shaiɗan da kitsawa mutum mugun abu a zuciyarsa ba, dan Allah yana zaman zamansa a ƙofar gida. Kiran wayarsa da wani abokin kasuwancinsa yayi ne yasa dole ya shigo gidan don ya samu damar amsa wayar a tsanake. Yana gama wayar ne fa sai ya ɗan zauna don akwai wani namba ɗin da abokin zai tura masa. Shine fa kafin shigowar namba ɗin yarinyar nan ta fito tana waya, kuma ya san dai wayar nan ba zai wuce da shegen yaron nan bash ba ɗan gidan masta. Dan yanzun nan ya ga ya bar ƙofar gidan bayan ya sauke ɗaya daga cikin ƙannensa ta shigo cikin gida. Yana mamakin ta yadda har yanzu saurayin nata bai san da batun auren da za a yi mata ba. Ko da yake abu ne ana ta yin sa a munafunce. Da farko dai yadda take ta fara'a har fararen haƙoranta da ke jere gwanin ban sha'awa ne ya ɗauki hankalinsa har ya bi fuskar nata da kallo. To fa ƙoƙarinsa ne na ganin ya ɗauke fuskarsa a kanta ya yi ƙasa da idonsa. Shi ne don wulaƙanci irin na sharrin shaiɗan idanuwansa suka wani jaburki suka tsaya a kan jikinta. Gashi doguwar rigar atamfa ce da aka yi mata ɗinkin fitted gown. Gashi kuma ɗinkin yayi daidai da jikinta. Sannan kuma ta fito harabar gidan ne babu lulluɓi. Shi dai bai san yadda aka yi ba daga kallon fuskarta ya koma ƙarewa sauran sassan jikinta kallo ba. Allah ma ya ga zuciyarsa bai kalle ta da wani manufa ba, sai dai sharrin shedan ya sa ya kasa ɗauke idonsa a kanta. Don ko da ta wuce shi ya zamana ta juya masa baya, haka ya ci gaba da kallonta zuwa lokacin kuma sai ya ga kamar ma da gangan take yin wani abun, saboda yadda duk in ta motsa shi ma jikinta yake motsawa. Gaba ɗaya kasa kataɓus yayi har sai da ya daina ganinta bayan ta ƙulewa ganinsa.
A rayuwarsa zai iya rantsuwa da Allah cewar yau ne rana ta farko da ya tsaya ya ƙare wa wata halittar ɗiya mace kallo, domin duk waɗanda ke bin sa ba shi ma da lokacinsu, balle har ya ɓata lokaci wajen kallon surarsu. In ba sheɗan da ya kasance sheɗani ba, duk wannan kallon bai wadatar da shi ba, har sai da zuciyarsa ke raya masa wai duk wannan abubuwan da ya gani fa a jikin yarinyar nan ne, a hakan ma fa wai dan bata gama girma ba ne ko, to idan ta fa haka kuma yaya za ta zama kenan? Haka kawai sheɗan ya fara hasko masa ita a matsayin cikakkiyar budurwa. Bakon al'amarin da ba kasafai ya fiye samun sa ba, sai ga da rana tsaka sharri irin na sheɗan yana so ya sa sha shiga uku. Domin sai gashi gaba ɗaya duk wata jijiyar jini da ke yawo a jikinsa ta motsa, shi da baya taɓa shiga irin wannan yanayin in dai ba sanyi yayi sanyi ba. Ko shi ɗin ma sai idan kamar yana kallo ne haka ya ci karo da masu fararen kunnuwan nan, wanda Allah bai yi halittar kunya a jikinsu ba. Amma yau gashi a banza a wofi, sheɗan yana neman ya kai shi ya baro shi. Rintse idanuwansa yayi da ƙarfi bayan ya kai hannu ya raka uban tagumi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, haka ya ci gaba da maimaitawa a ƙoƙarinsa na son fitowa daga halin da shaiɗan ya jefa shi. Wallahi wani irin kunya ya ji ya sauko ya lulluɓe shi. Allah dai ya isa, ko ba zai daina addu'ar Allah ya masa katangar ƙarfe tsakaninsa da shaiɗan ba. Yanzu dan Allah da wani ya zo ya gan shi a haka me zai ce masa? Shikenan sai a fara yi masa kallon wani ɗan iska fa. Lallaɓawa ya shige sashensa, kuma har lokacin bai daina neman tsari daga shaiɗani ba. Dan wallahi yau da shaiɗan ɗin nan mutum ne babu abin da zai hana shi faffasa masa fuska, amma ya yi alwashin har yarinyar nan ta bar gidan nan ba zai ƙara bari su haɗu ba. A can gidan uwar gida kuwa daga ita har yaranta sun yi ƙoƙari don ganin cewa ko ta waya ne sun samu sarki, sai dai ina kwata-kwata hakan ya ƙi samuwa. Domin ko duk ya watsa namba ɗinsa inda ko sun kira shi ba za su samu ba. Haka dai suka haɗa ƙarfi da ƙarfe suke ta hidimar shirin auren nan da dukiyoyinsu, domin hatta gyaran gidan shi su suka ɗauki nauyi, sun kuma yi bajinta ƙwarai da gaske, sun yi komai fiye da wanda shi ɗin zai iya yi don ganin cewa sun faranta ran uwar gida. Ganin cewa biki yana ta matsowa babu labarin ango, yasa suka shirya cewa ɗaya daga cikin ƙannensa ya shirya ya tafi har Lagos ɗin ya shaida masa cewa uwar gida fa ba ta da lafiya kuma ta ce tana buƙatar ganinsa. Dr. Mubarak suka kira ya zo gida ya ɗaura mata ruwa, domin a zahiri dama tana buƙatar sa don gaba ɗaya ta ƙi kwantar da hankalinta, don gani take yi kamar in sarki bai ƙara auren nan ba, to fa shi kenan za ta rasa shi ne gaba ɗaya. Kun san duk abin da kake yi sai ka samu mai maka bacci da ido ɗaya, domin ko ashe tun bayan zuwan da Hajiya ta yi gidan Malam ta yi tijarar da ya sa maganar auren Minal fitowa cikin kishiyoyin uwar gida, aka samu wata ta kira Tima saboda tsabar ƙwarewa a iya munafinci, wai ta kira ne ta yi mata Allah ya sanya alkhairi na ƙarin arzikin da mijinta ya samu. Sosai Tima ta yi mamakin kiran domin dai a iya saninta bata san wani abin alkhairi da ya samu sarki ba, wanda har mutanen Zaria za su kira su taya ta murna a kansa. Dalilin hakan ne ya sa ta tambayar me ke faruwa domin dai su Lagos lafiya lau suke. To dai uwar gulma dama abin da take so kenan, don haka ta faɗa wa Tima cewar ai aure aka ba sarki a nan cikin family har ma an tsaida rana, yanzu haka ma an gama komai na shirin bikin. Sosai abin ya kaɗa wa Tima zuciya, amma da yake yar bariki ce bata bari ta nuna ba. Sai ma addu'ar Allah ya sanya alkhairi da ta yi ta yanke wayar. Wani irin katotan ashariya ta lailayo ta maka akan ahalin sarki tun daga kan manyan har da waɗanda ba su zo duniyar ba. Duk sai da tabbatar ta kwashe wa kowa albarka. Ta fa yi hauka son ranta. Sai dai ta ci alwashin cewa ita ba za ta hana shi yin aure ba, tunda har auren suke so a yi, to a yi auren saboda ta nan ne ma za ta ƙara tabbatar musu da cewa ita ɗin ta ci dubu sai ceto. Allah ya kai mu lokacin biki lafiya. Ta fa cije ƙwarai ta yanda hatta ƙawayenta babu wacce ta faɗa wa cewar mijinta zai mata kishiya. Kai in ma ta bari aka ji, ai ta ji kunya wallahi. Wai ita Tima ce har uwar miji za ta yi mata kishiya, don wannan ai ba za ta ce mijin nata ne zai mata kishiya ba, don yanzu kam ta san wallahi ko koken sarki yake sha ba zai iya cewa zai mata kishiya ba. To su shirya za ta aje kowa a matsayinsa kamar yadda ta saba. A zatansu tana raye har za ta zuba ido wata ƙaramar yarinya ta shigo mata gida har ma ta kasance da mijinta a matsayin matarsa, Allah ya sawaƙe. Ai gara a ce ba ta raye da dai ta ga zuwan wannan ranar. Ko da ɗan saƙo ya iso daga Zaria akan cewar uwar gida ba ta da lafiya tana buƙatar ganin sarki, ko kaɗan bata tada hankalinta ba, sai ma dama da ta bawa sarkin akan in ya isa ya sa a gyara mata gidanta, in an kwana biyu za ta zo ta duba jikin uwar gida.
Ya ji daɗin furucinta sosai, a ganinsa ta fara saukowa tunda har gashi ita da kanta yau ta farta za ta je duba jikin mahaifiyarsa. Bai san cewa ita ta yi hakan ba ne saboda ta samu lokacin da za ta shirya wa zuwan kishiyar nata da kyau. A ranar da suka isa Zaria, hankalin sarki ya tashi matuƙa a yanda ya samu mahaifiyarsa, domin kwanciya ta yi lakwa-lakwa tamkar wacce ta yi doguwar jinya. Ganin ta a cikin wannan halin sosai ya ɗaga masa hankali, ya fara ji a jikinsa cewar bai kyauta mata ba. Ga kuma yanda hatta da yaransa suke ta mammanne masa saboda ko su ma sun yi kewarsa. Haka nan a ƙasan zuciyarsa yake jin bai kyauta ba. Sai dai ko shi bai san dalilin da ya hana shi zuwa gare su ba. Shi fa zai ma iya cewa gaba ɗaya mantawa ya da su wallahi. Ganin da uwar gida ta yi cewar jikinsa ya yi sanyi ƙwarai, ya sa ta bijiro masa da buƙatar cewa so take a ɗaura aurensa da Aminatu kamar yadda ta faɗa masa tuntuni, don tana son ta ga auren kafin ta mutu, don a cewarta ta san ciwon ta ba na tashi ba ne. Sosai dai ta yi masa hannunka mai sanda tare da yi masa nasiha a matsayin wasiya a gare shi, da yake abin da ke ɗawainiya da shi ya fi yin tasiri ne a sanda yake tare da Tima. Hakan ya sa cikin kwanaki ya mai da hankalinsa kacokam wajen ganin ya kula da mahaifiyarsa da kuma sanya cika mata burinta na auren da take son yi. Duk da Allah ya sani wallahi baya buƙatar ƙarin auren nan a yanzu, to shi me yake nema a yanzu da baya samun sa a wajen matarsa? Su dai kawai dan ba sa son Tima ne shi yasa suka kasa yi mata uzuri. Amma tunda sun dage da maganar auren zai yi, kowa ma hankalinsa sai ya kwanta. To amma Tima fa, zuciyarsa ta tambaye shi, ya gode wa Allah ma da tace za ta zo, in ya so idan ta zo zai yi ƙoƙarin fahimtar da ita yadda abin yake. Shi fa yanzu damuwarsa yanda suka tashi suka zuba ma yarinyar can da suke kira matar da zai aura kaya a gidan sama da ƙasa. Duk kayanta ne, ga kuma Tima ta ce a gidan za ta sauka, shi dai kawai nema suke su saka shi a cikin damuwa. Ga kuma wata magana da uwar gida ke yi na cewa wai ya je ya sami yarinyar ya ji ko tana buƙatar wani abu na sha'anin biki. Yanzu fi sabilillahi shi da girmansa da komai sai ya je ya sa a yi masa sallama da yarinyar can da ko hankali bai ishe ta ba, wai da sunan ya zo wajenta. Kai ina, ai sai dai ya nemi wani ya aika shi. Shi babban damuwarsa ma yanda duk suka wani kira abokanan aikinsa da na kasuwancinsa duka suka faɗa musu maganar bikin. Yanzu haka za su zo su ga amaryar wata 'yar ficika a wajen bayan kowa ya san tsarinsa. Isowar su Mun sosai ya ƙara sa Minal ta sake jikinta suke ta abubuwansu ita da ƙawayenta. Kullum kuma tana lissafin kwanakin da suka rage mata ta koma gida a ci gaba da hidima da ita. Da yake ma ba wani shagalin biki za a yi ba, walima ce kawai aka shirya za a yi, su kuma sun shirya yin zaman yininsa a gidan su Milat yanda za su fa sakewa. Tun ranar da Sheɗan ya nemi sa AK ya yi abin kunya ya kama kansa, ya kiyaye dukkan abin da zai haɗa shi da Minal. A cewarsa amarya tsautsayi gare ta, dan a yanda ya tara ta ɗin nan da yawa ya san idan ya riƙe ta to fa ba za ta ji da daɗi a hannunsa ba. Sai dai a kwanakin nan sosai su Mun suke matsa masa akan alƙawarin wayar da ya yi musu da daɗewa, akan idan sun gama secondary school zai siya musu manyan wayoyi, don so suke su ci biki da wayoyinsu a hannu yanda za su samu damar ɗaukan hotunan biki. Minal, ku zo mu je, ya AK yana kiran mu. Ɗago kanta ta ɗaura akan filo tana waya da ɗan gidan masta ta yi. Tana mai da dubanta zuwa ga Mun da take maganar. In kun je ku ce masa na yi bacci. Ta faɗi hakan tana ƙara mai da hankalinta kan wayar take yi. Don sosai take jin daɗin waya da Bash, don tsab yake mai da kansa ƙaramin yaro yayi ta biye wa sharmanta. Kutumelesi, lallai ma bebin nan kin ma isa ki sa na yi ƙarya, wallahi idan ya tambaya cewa zan yi kin ce ba za ki zo ba. Mun taso mu je, waye sani ma ko alkhairi ne ke kiran mu. Banza Minal ta yi mata, su kuma ganin hakan suka sa kai suka fice ba su ƙara bi ta kanta ba. Tana nan a nan kwance ta ci gaba da wayarta har suka dawo. Da gudun Vespa suka shigo ɗakin suna ihun murna, suka wani ƙanƙame ta suna ci gaba da ihu. Ki lalla ki yanke wayar nan haka, alkhairi ne ya same mu da rana tsakar nan. Aisha ta faɗa hakan tana karɓe wayar Minal ɗin ta kashe ta gaba ɗaya. Ke me haka? Ba mu gama maganar da muke yi ba fa kika kashe min waya don Allah. Ni ba ni wayata, kina ganin ina zaman zamana bash yana neman ya kwanto min kurar da za ta cinye ni har ƙasusuwa na. Babu wacce ta bi ta kan abin da take cewa a cikinsu, sai ma kwalayen da ke hannunsu da suka miƙa mata a tare. Surprise suka haɗa baki wajen faɗin haka. Ke babe, please bar wannan zancen a gefe, duba ki ga abin da muka samu, cewar Aisha. Bin kwalin wayar Minal ta yi da kallo a yayin da ta wuntsulo babu shiri zuwa inda suke. Ke sister, kamar fa kwalin waya nake gani, ko idanuwa na ne ba sa gani da kyau. Hannuwanta bibbiyu ta miƙa ta karɓi kwalayen a hannunsu.
Aisha ce mai taya ta buɗewa, don Mun gaba ɗaya tsabar zumuɗi ya sa ko zama ta kasa yi. Murna kawai take yi, ji take tamkar ta lashi tafin ƙafarta tsabar daɗi. Bayan sun fidda wayar daga cikin kwalayensu ne suka dinga kallon wayoyin kamar wasu sabbin shiga. Ke Mun, wallahi wannan irin wayar da ke hannun Anti Sas ce. Yo mu ma 'yan mata yanzu mun faso gari. Allah dai ya ƙara arziki. Wallahi yayi mai jama'a ya daɗe bai burge ni irin yau ba. Ashe da rabon mu ma za mu riƙe babbar waya 'yar shafa. Kashewa suka yi ita da Mon cike da farin ciki. Gefen Aisha Mun ta koma ta zauna. Ke sista, ai wallahi ya yake dan aljanna ne. Kin san Allah da ya ce mu zo? Ciki na har ya ɗoro ruwa. Duk na yi zaton cewa ko waccan mai zubin 'yan ruwan ta faɗa masa tsokanarta da Minal ta yi. Shi ne ya sa nake tarara gefe. Allah dai ya bar mana yayanmu. Ya nuna mana ranar auren ku yi ta kwaso shoki. Kai, wai ban fa gane ba. Ku tsaya, mu nawa ne a wajen nan? Minal ta tambaya. Mu uku mana, suka haɗa baki wajen bata amsa. To mu uku, amma kuma na ga wayoyin ƙwaya biyu kacal. Ta wayar fa? Ta tambaya tana ɗaure fuska. Ni fa bana son halin wariya da nuna 'yan ubanci. Ya za a ya ba ku waya bai ba da nawa ku kawo min ba? Dan rufe wa mutane baki malama, ba sai da muka ce miki yana kiran mu ba? Faɗa min wani amsa kika bani, cewa fa kika yi mu ce kin yi bacci, to ba dan halinki ba dai ya ce idan kin tashi ki je yana neman ki. To ai da nace ku ce ina bacci, na yi zaton an kai masa gulmata ne. Kun ga kar ku kunna wayoyin nan, ku bari in je in karɓo tawa in dawo. Kuma malamai, bari in je in dawo in ba ku labarin ɗan gidan masta. Domin wallahi ne ma yake ya ɓallo min ruwa, wai zai tura iyayensa wajen malam a yi masa tambayar aure na. Tambaya? Suka haɗa baki wajen furtawa, suna masu zaro idanuwansu waje. Mun ce ta kalli Aisha sanan ta ɗora da cewa neman aure cikin neman aure kenan fa. Tab, Minal bata bi ta kan abin da Mun ta ce ba, ta fice daga ɗakin tana mai cewa bar ta je ta dawo. Har ta fita kuma ta dawo ta ɗauko wani zumbulelen hijabin Aisha ta zumbula ta fice daga ɗakin. Bayan fitar ta ne Aisha ne ta kalli Mun ta ce, wai ke me yasa bakin ki ba shi da kintsi ne? Yanzu da kika ce neman aure cikin neman aure, da ta fahimci wani abun ko me zaki ce mata? Shiru Mun ta yi ba tare ta bawa Aisha amsa ba, sai can ta numfasa ta ce, wallahi Aisha, ina matuƙar jin tausayin Minal ne. Ban sanya za ta ji a yayin da batun aurenta kai tsaye zai isa zuwa gare ta ba. Ƙarfin hali kawai nake yi wajen danne harshe na, amma ni ban ji daɗi da aka ɓoye mata ba wallahi. Auren mutum yau saura kwanaki, amma a ce mutum bai sani ba. Kaliyan take ta shirye-shiryenta hankali kwance. Kina ji fa saurayin ma da take ikirarin tana so ɗin ma ta kasa ba shi damar zuwa gaban iyayenta saboda ya nuna aurenta yake so da wuri. Ta ƙarasa faɗa hawaye na taruwa a cikin idanuwanta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.